Yarima on the beat.
Asin da asin na rayu cikin soyayyar ki, amana ta ni ke ɗaya ce zan kama.
Asin da asin na rayu cikin soyayyar ka, amana ta ni kai ɗaya ne zan dankawa.
Asin da asin a cikin ƙaunar ki nake raye, amana ta ni ke ɗaya ce zan kama. Kamalar ki.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب والذين أنزل إليك من
Sani ko? Za ka yi mamaki ban gaishe ka ba ba? Ina cikin mood ɗin da ba zan iya gaisuwa ba ne ba. I'm sorry. Idan kwatance na ya zama gaskiya, kai ne mahaifin Amira, mata Abdul Malik.
Ƙwarai. Amma yarinya, wace ce ke? Daga ina kike?
Wace ce ni ko daga ina nake ba shine abin tambaya ba. Me ya kawo ni gidan nan shine abin tambaya. Amma hakan ma na sauwaƙe maka, zan faɗa maka da kaina. Yarka ta yi kuskuren kai kanta inda bai dace ba. Ta auri wanda ya fi ƙarfinta ko a mafarki, ballantana a zahiri. Sai sa zo na zo maka da fuskar kasuwanci. Kuma ina mai tabbatar maka idan kai harkar nan za ka ƙaru.
To yarinya, sai magana kike ta yi, ni ban na kasa kama makamin zancen.
Ina so ka raba auren yarka da Malik. Idan kai haka, ka faɗa min haƙinka daga ₦1 har duk abin da kake tunani shine haƙin aikinka, zan biya ka.
Yarinya, ni zaki ba wa kuɗi na raba aure? Auren ma ba na kowa ba sai na ‘yata, jini na.
Ba abin da kuɗi ba sa sawa a duniya, matuƙar an ba mutum adadin irin kuɗin da yake. Sai yasa na baka zaɓi. Ka yanke iya adadin kuɗaɗen da kake so. Ni kuma zan baka, don na san kana buƙatar kuɗi ko baba?
Ke, ki raba ni da shaƙenki. Ki raba ni da cin kashi. Nan ba irin gidan da za ki zo ki nuna min wani shashanci ba ne. In ma kina son shi ne, ki mallake shi. Ai sai ki je ki same shi. Kuma ki tallata masa irin wannan wawar hajjan da kika kawo. Amma ba wannan gida ba. Nan gidan mutunci ne. Nan gidan tarbiyya ne.
Wai me yasa talaka kuke da taurin kai ne? Ana maka maganar kuɗi, kana maganar mutunci da menene?
Abba, su waye kuma wannan? Me ya kawo wannan abun kuma gidan nan?
Gida. Gida fa kika ce. Ai wannan gurin ya fi kama da kango.
Gida, kango, duk ma abin da kika ɗauke shi. Yanzu dai a cikin shi kike. Tun daga ciki na ji kina haushi. Na jiyo ƙara haushin ki tun daga ciki.
Amma kina sanar da cewa nan ba gidanku ba ne?
Menene ma sunanki? Ashe kina gidan nan. Ai ni ban ɗauka kin baro gidan mijinki kina nan gidan ba. Ina so ki taimaki kanki. Ki gane Abdulmalik nawa ne ni kaɗai. Idan duk garin nan waliyai ne suka taru suka ɗaura muku aure, to ni sai na raba aurenki da Abdulmalik. Ina so ki taimaki kanki. Ki gane Abdulmalik nawa ne ni kaɗai. Idan duk garin nan waliyai ne suka taru suka ɗaura muku aure, to ni sai na raba aurenki da Abdulmalik. Domin ni kaɗai ce daidai da shi, kuma ni kaɗai ce matar da ya kamata ya aura a gidan duniya.
Kuma sai gashi bai aure ki ba. Ya zo ya aure ni. Na daɗe da manta lokacin da mata suke tallan kansu. Ashe har yanzu dai ba a daina ba. Tsohon yayi. To.
Ya kamata ki iya bakinki. Ni na fi ƙarfin iya tallan kaina. Da kuma kin san wace ce ni, da baki tsaya kina musayi yawo da ni ba.
Ke, kama hanya ki tafi. Ke kuma yarinya, dan Allah ki kama hanya ki tafi.
Abba, da ka bani kawai ni da ita. Ai maganin biri karan maguzawa.
Kin yi gangancin tara a radi daka, amma ina so in gaya miki, kin tara kuma kin samu, sai na gwada miki cewa ruwa ba sa'an kwando ba ne.
Ke!
Ke, na ce miki ki shiga. Shiga.
Asin da asin. Asin.
Asin da asin. Asin da asin.
Asin da asin.
Hello Amira, wai kin san saboda tsabar rashin kunyan wannan gimbiya, wai har gida ta zo ta samu baba za ta bashi kuɗi, wai saboda ya raba auren ki da ke da Abdulmalik.
Dama ke ce daidai da ita, da ni ta samu ni da ta taka ni. Ni ma fa kawai fa ba fa tsoronta ma fa nake ji ba fa yarinyar nan. Ko fa ina ɗaga mata kafa ne fa saboda yar dangin mai martaba ne. Amma da ba dan haka ba, haba, ya za a yi yar yarinyar nan ta taka ni?
Ai na gane cewa bata gane cewa mu yan biyu ba ne. Shi yasa na yi pretending a matsayin ke ce na gaggaya mata magana na yayyaga ta an gaya miki. Allah ma ya taimake ta nema a gaban baba ne, wallahi da ina jin sai na kakkarya ta ma in bata yi wasa ba.
Shikenan, ba damuwa. Amma fa kin san me? Wallahi kin burge ni. Ke ni inda ba dai shi ba ma kin sa ai ba zai yiwu ba dama. Dan dai ana ganin na shiru shiru ai ba shi zai sa a taka ni in shiru ba ko.
To yanzu yar uwata me zan samu yanzu?
Zan miki kyauta yarinya. Aha, yar uwata. To shi ke yi gaishe da su Abba. Aha, sai mun yi magana.
Asin da asin.
Asin. So ba ƙarya ne ba, ita ko yarda ba ta ɓuya.
Wai Allah, freedom daɗi.
Wata sabon gani. Shegiya ƙawata. Ina kika shiga wajen 2 weeks babu ke ba labarin ki. Daidai da wayoyinki ba sa shiga.
Ke dai bar kawai. Na tsallake rijiya da baya in gaya miki. Da yanzu fa gobe ne fa ko jibi ne aure na in gaya miki.
Aure? Aure wani iri?
Aure dai ɗaya ne, mu bar wannan magana. Da Allah babu abin da zan ɗan taɓa ni saboda gaba ɗaya a cikin kewa nake wallahi.
Aiki ma kin san ba za a rasa nono a riga ba. Riƙe.
Ayaka.
Rayuwar duniya.
Gashi.
Kice shege ce.
Ah.
Ki ko wallahi na yi kewa shi in gaya miki, ji nake kamar ba zan iso gidan nan ba, ji nake kamar zan mutu a hanya.
Mu nuna tarbiyya ba rashin kunya.
Sharabu.
Ko kwa jayayya.
Mi gudun duniya, kar mu faɗa halaka, cikin wuya mu shige tsaka, mi gudun
Kai, kai, kai. Wata sabon gani.
mu guje wa wuya.
Ba wani da ni ba abin da ake ce. Ya Allah, me kuma ne ni da bana rabo da laifi? Wai duk wannan irin jarabawa da na shiga. Amma a ce haba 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 yar uwa. Amma a ce ko irin waya ko irin ki zo ma ki masa hannu a cikin lamarin nan ko na abu babu. Ke ku ta yaya za a yi ni ina yarinya in shiga faɗan manya? Ai faɗan ku ai na manya ne. Ke ku idan zakuna suna faɗa kan ba dole zo ma ya sawo kan bishiya ba su yi kallo. Amma dai na san duk ma dai yadda dai za a yi. Na san auren nan dai ba za dai ki yarda da shi ba. Na san halin kayana. Ai ko dai na yi yanda na yi, kamar dai yanda kika sani. Maganar aure babu shi. Yanzu haka ma maganar da nake miki na koma makaranta. Makaranta? A yaushe kenan? Duk a yau. Sai dai fa Abba ya kafa min sharuɗa. Kuma wa'inda na amince da su ne kawai, amma na san ba zan iya bin su ba. Dole dole sai dai taimakon ki, sai kuma kina mun kafa. Amma in ba haka ba zan iya ba. Taimako na? Wani irin taimako kenan? Mu ji dai sharuɗan kamun in gani idan zan iya taimaka miki.
Asin da asin, asin da asin, asin da asin.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu dawo.
Ba wani sanar da dawowa. Duk wahalar nan da na kwaso da yunwa ba za ki taso ki mun oyoyo ba. To ba na cin kwance.
Asin da asin.
Irin wannan kwarkwasan da kike yi, kina so ki hana ni cin abinci ne duk yunwan da na kwaso ko?
To idan ka gagara cin abincin ba sai in baka ba? Kuma sannan idan ban maka kwarkwasa ba wa zan wa? Habibi? Me haka? Haba dan Allah Habibi. Wai yaushe ne zaka ringa bambance ni da ni da Samira? Ni gaskiya ni bana son irin wannan abun wallahi tallahi.
Na shiga uku. Wai dama dan Allah ba ke bace. Gaskiya ku daina min irin wannan abin dan Allah dan Annabi. Haba.
Kai, yau dai na gan ku a rana.
Ba za ki taɓa ganin mu a rana ba. Ita ma wasa take miki, na gane ki tun da na shigo. Ban jakata.
Yanzu dai ba ma wannan ba. Yanzu ka zo mu je ciki ka yi wanka, idan ka yi wanka ma dawo falo ka ci abinci.
Wallahi kuwa kamar kin san na kwaso yunwa da gajiya.
Su lovers. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu Abba.
Na.
Na wuni.
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Na gajiya.
Na huta.
Har kin dawo kenan?
Yau wallahi Abba na dawo.
To shi kenan.
Sannu.
A mai da hankali ko?
Wallahi.
Allah ya miki albarka.
Amin Abba.
Yawwa.
Na ma biya ta gida Amira.
Eh.
Na je na ba ta haƙuri akan da abubuwan da suka faru a lokacin da muke tare da ita.
To shi kenan. Allah ya miki albarka.
Amin summa amin Abba.
Alaikum.
Eh Umma, na dawo wallahi.
To ki je kicin ki ɗauki abincin ki ki ci.
Ok Umma, na ji ana kiran sallah. To idan na yi sallah sai in je sai in ɗauko.
Shikenan. In kin idar da sallah ki ɗauka ki ci.
Ok to shikenan.
Muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Baba.
Wato dai to bari zan iya.
Alaikum salam. A'a. Samira.
Na wuni, Abba.
Lafiya lau. Na gajiya. Yawa. Har an fito kenan?
Wallahi Abba, na fito.
To Allah ya kiyaye.
Amin summa amin, Abba.
Yawwa. Yawa.
Yawwa Abba, dama gobe dama za mu fara jarabawa. To shine kuma ƙarfe 7 ya kamata dama a ce dama na tafi. To shine nake so idan na dawo in tsaya a gidan Amira in kwana. Saboda gobe 7 ne muke da exams ɗin. Kuma wallahi wa'innan invigilators ɗin wallahi ba su da mutunci ne, Abba. Shi yasa nake so in je in kwana a gidanta. Saboda mijinta ita ma zai kai ta da safe, ita ma tana da jarabawa. Shi ne ce ko zan je gidanta in kwana. In ya so da safe sai ya kai mata.
Ba rashin tarbiyya ne yasa take haka ba.
Amma Abba, idan baka amince ba, kawai a bar shi, in ya so sai in kwana da safe, in ya so na tashi in je daga nan. Ba damuwa.
Babu mishkila, kin gane? Za ki iya zuwa. Eh? Sai dai kuma ina so ki kama kanki. Ki kula da kanki. Kin ji?
To Abba, insha Allah.
Yawwa.
Na gode sosai.
Allah ya tsare.
Insha Allah.
Yawa.
Sai na dawo.
Yawa.
Abokanan banza kika bibiya baki duba ba.
Yarinya dai ta gyaru.
Alhaji, wannan duk nawa?
Kwarai da gaske. Amma fa in kin ga bata yi miki ba, sai a je a canza wata. Wannan zaɓi na ne kawai.
Abba. Ta yi, ta ma isa wannan.
Ta yi miki? Good. Ga kuɗin kati.
Alhaji, na ma rasa da wani irin baki zan ma gode maka.
Kada ki damu, ba sai kin yi godiya ba. Haba. Look, ai kyakkyawar yarinya kamar ki. Wallahi kin cancanci abin da ya ninka waɗannan. Amma ina tabbatar miki wasa farin girki. Allah kuwa.
A haka?
Of course.
Na gode sosai, Alhaji. Allah ya ƙara arziki.
You're welcome. Yawa, kin yi min magana kin ce za ku rubuta jarabawa ƙarshe a makaranta ko?
Eh.
Okay. Me ke karanta ne?
Theater art na karanta.
Okay. To, tiyata, to yanzu in an je an gama NYSC, me ake tunanin za a, ina ake tunanin ko ake sha'awar a yi aiki?
Gaskiya ni dai yanzu idan na gama karatu, abin da nake so in mai da hankali na akai shine harkar modeling.
Brilliant. Brilliant. Kai. Wai dan Allah Mira, wai me isa sometimes ne sai ga kamar ƙwaƙwalwa tana bugawa ne a lokaci guda. Yes. Kin gane wani maganin wai kai tunanin za ka je kai aikin gwamnati. Independent, ki koma ki ci gashin kanki. It's okay. Akwai wani abokina da yake harkokin atamfofi haka.
Okay.
So ina jin shi zan yi magana, za mu haɗu shi gobe. Ina ga idan mun fita gobe, ki tuna mu.
Eh, okay to.
In muka haɗu shi sai in masa magana. In ya so sai ki zama face of the company. Gaba ɗaya duk da dai harka ce ta atamfa kuma harka ce ta mata ai dama.
Wallahi shi ne. Na gode sosai, Alhaji.
Amma kada in zo in haɗa ku a wuce makaɗi da rawa.
Haba Alhaji. Ai ka san ba zan iya cin amanar ka ba.
Are you sure?
Yeah.
I trust you.
Samira? Tun yaushe kika zo gidan nan? Wallahi tun ɗazu na shigo. Kawai na je ki ne kina aiki a kicin. Shi yasa kuma ni ban san in takura miki saboda na san aiki kike. To, ya su Umma, ya shirye-shiryen exams? Dalilin ma zuwa na gidanki kenan saboda gobe in yi sammako in je school. Sammako kuma zuwa ina? Alhalin exams ɗin sai around 11. Sai aka yi. Na ga dai bai kamata dai a ce exams ƙarfe 11 sannan ki taso ki ce kuma wani sammako za ki yi.
Asin da asin, asin da
Assalamu alaikum.
Asin da asin, asin da asin, asin da asin, asin da asin, asin da asin.
Yawa Amira, zo mu yi hoto. Samira, wannan waya fa, a ina kika same ta? Waya ta ce. A ina kika samu kuɗi, Samira, kika sai wannan wayar? Mai tsada ce fa. To, wurin da na nemi modeling ne suka bani kuɗin, shine na siya. Modeling ko ai sai da hoto. Me?
Asin da asin, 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 asin da Asin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sanda wuta.
Asin da asin, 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 asin da asin,
Thank you.
You're welcome.
Asin da asin.
Wato Samira dai na ga ta koma ruwa.
Ai abubuwan Samira dai sai a hankali. Sai dai ka Allah ya shirye ta.
Haka ne. Allah ya shirya mana ita.
Amin summa amin. Ka san fa Samira ta samu contract ɗin ambassadorship. Ka san tana modeling.
Wani kamfani take wa ambassador?
Wai wani kamfani ne na atamfofi, Mudassir and Brothers. Wai su ne suka bata, da yake suna da abayas, atamfofi, lace da shadda da sauransu.
Na san su. Ai a nan na siyo kayan auren ki ma.
Ka ce dai za dai mu koma a ƙaro kenan.
Wato amma abin da nake kallo a lamarin Samira, ta ɗauki duniya da zafi.
Na rasa gano me take so, ina take son zuwa. Sai dai kawai mu ce Allah ya taimaka.
Allah da ya shirya ta kawai. A dai zafi ko?
Ai kin san yadda nake so, kullum haka kike yi.
To na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Oh. Malam lafiya? Na duba na ga ban ganka a ɗaki ba. Na yi bacci na tashi na ce to lafiya malam ya fito da kai falo yanzu wannan lokacin?
Wallahi Safiya. Haka kawai na ji hankali na bai kwanta ba da zuwan Samira gidan mamana.
Malam.
Anya gidan ko ta je?
Gaskiya malam ka kyautata mata zato. Ni ina kyautata wa yarinyar nan zato cewa tabbas ni dai alamanta da nake gani ta karɓi shahada, ta shiru. Kuma ina tunanin insha Allahu ba za ta kuma komawa halin da ta bari a baya ba. Ka kyautata mata zato don Allah.
To, Allah ya sa.
Asin da asin rayuwarsu cikin.
Mamana.
Assalamu alaikum.
Dan Allah ba ni Samira za mu yi magana da ita.
Abba tana ɗaki.
A to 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 ba damuwa mamana. Da fatan kuma kin saka mata ido ba ki barin ta tafi yawon gararan ba ko?
Eh ta zo Abba, tana nan tun da yamma, tana ma ɗaki tun ɗazu bata ma fita ba.
To to masha Allah mamana. Allah ya muku albarka.
Amin summa amin Abba, na gode sosai.
Ki gaishe da Abdulmalik ɗin ko?
Mhm, a gaida summa.
Me yasa zaki masa ƙarya?
Wallahi idan har dai na faɗa ma Abba gaskiya abin da ya faru, wallahi za a samu matsala sosai da shi da ita. Kuma ta ga kamar na munafunce ta.
Shin kin gummace ki munafurci mahaifinki kenan akan Samira? Kin ga? Idan baki daina irin wannan ƙarerayin ba, wallahi wata rana zaki kuka da idanunki. Idan wani abun da ya kamata a ce an saita yarinyar nan, ke kuma ki rinka ɓoyewa.
Asin da asin, asin da asin, asin da asin, asin da asin.
Hello baby. Gani na shigo fa. Eh. Eh, ina na ƙasa. Okay.
Yadda lokaci yake shuɗewa, yadda rayuwa take sauyawa, haka ɗan adam yake canzawa. Natsuwa aka sa aka ke aunawa, nagari wata ran yakan sauya, a haka ya zama marar kunya. Ya sauya huɗu ba ta tarbiyya, ya biye wasu na zuciya, lalatacce shi ma yakan shiryo. A ɗabi'ar da ya rayu, ya zama nagarta da duka ta ɓoyo, haka rabbana yake ikonsa. Asin da asin, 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 asin da asin.
Na kika je yau?
Sorry fa yarwa, ke fa gaba ɗaya ki fa biki more rayuwar ki ba. Ko irin chilling in nan ma ki irin na 'yan matan taka ne mi ke duk biki ba, kawai kika je kika yi aure. Amma ku kin san yadda club yake burge ni?
Wato dai kuna so ku riƙa min wasa da hankali ko? Wace ce matata a cikinku?